Bariki da Kuɗi, kashi na uku. Aman kuwa kai tsaye gidansu da ke Abuja Road ya nufa, saboda Najib ya sanar da shi Farida tana can, ya kai ta shi kawai take jira. Cikin minti 10 ya isa gidan, yana gama fakin ya shiga ciki. Falo ya tarar da ita zaune cikin wasu irin kaya masu jan hankalin ɗa namiji, gaba ɗaya jikinta a waje yake, babu abin da rigar ta rufe. Wani mayan kallo take yi wa Aman, gaba ɗaya ya tafi da imaninta. Duk yadda take ganin kyau da haɗuwa irin na Najib, Aman ya dame sa ya shanye. Cikin salo irin na 'yan bariki ta rungume shi, tana goga mai nonuwanta tare da shafa mai jiki. Kan kujera ta zaunar da shi, tare da zama saman jikinsa tana rungume shi, tana zura harshenta cikin kunnensa, tana lasa tare da hura mai iska. Hannunta ko sai yawo yake a jikinsa. Gaba ɗaya ta rikita Aman, amma sam gogon ya ƙi nuna mata yana jin daɗi. Sauka ta yi ƙasa tare da kamo na'urarsa, wata tafkekiya da ita. Aikata ta ta fara yi cikin gwanancewa, sai lokacin Aman ya fara sauke numfashi yana lumshe idanu kamar wani mai jin bacci. Daɗin da ke ziyartar Aman kuwa bai san lokacin da ya cafka nonuwan ta ba yana murzawa. Wata 'yar ƙara ta saki yadda yake murza nonuwan cikin salo mai tafiyar da mace. Nishi take sosai tana wani shan yaji. Sannan ya cire mata rigar gaba ɗaya, ya kwantar da ita ya fara sarrafa ta ta ko'ina a jikinta. Saƙonni yake aika mata kuma tana karɓa. To da yake dama gogaggiyar 'yar bariki ce, biye masa take yi don har tana neman ta fi shi ma. To nan fa aka fara kashe arna ana an gamu da an dace. Gaba ɗaya sun fice daga hayyacinsu. Farida kuwa ta gurzu ba kaɗan ba, domin ta fahimci Aman jarumi ne. Banda nishin wahala babu abin da take. Aman kuwa tunowa da ya yi da nonuwan Samha, sai gashi yana wani ƙanƙame ta yana samun natsuwa. Kai tsaye bedroom ya shiga ya ɗaura tawul, tare da shiga bathroom ya yi wanka ya fito. Gaban mirror ya zauna ya gyara jikinsa. Farida kuwa kasa tashi ta yi. Ta jima sosai a wurin kafin ta rarrafa ta shiga bathroom ɗin da ke falon. Ta haɗa ruwan zafi ta gasa gabanta da ke masifar ciwo. Yau ta haɗu da wanda ya fi ta jaraba. Wanka ta kana ta fito sai jan ƙafa take. Jakarta ta buɗe tare da ɗauko doguwar riga ta sa tare da feshe jikinta da turare. Ta zauna kan kujera tana jiran fitowarsa. Aman kuwa bayan ya shirya, jallabiya ya zira tare da tayar da sallah, saboda har aka kammala sallar isha yana kan network. Bayan ya idar da sallolin da ke kansa, bayan ya rama sallolin da ke kansa, ya sa riga da wando tare da feshe jikinsa da turare, kana ya fito. Wayar sai ya ɗauka tare da faɗin, "Ba na account number ki." Da sauri ta shiga karanto mai ya tura mata kuɗinta. Kana ya ce, "Sai an jima." Godiya ta yi sosai kana ta ja ƙafa ta fita. Aman kuwa zama ya yi tare da kiran wata namba, bugu ɗaya aka ɗaga. Ya jima yana waya kana ya tashi tare da ɗaukar key ɗin motarsa ya fita. Ya kama hanyar zuwa gidansa da ke Arƙilla. Arewa Suya ya tsaya tare da yin takeaway guda biyu, ya ƙarasa gidan lokacin ƙarfe 9:30 na dare. Samha kuwa bayan ta yi sallar isha, wanka ta sake yi kana ta sa rigar bacci iya cinyoyinta. Kwanciya ta yi falo tana kallon wani horror film. Samha akwai shegen tsoro, gabaki ɗaya ta firgita da ganin tafkeken horror da ke cin hancin matar da ya kashe. Ji ta yi kamar mutum zai taɓa ta, a tsorace ta waiga, bata ga kowa ba. Tashi ta yi za ta kashe tibin, ai kuwa ta ga kamar horror ya zuro hannu zai kama ta. Wani ihu ta sa tare da zubewa ƙasa a sume. Daidai lokacin Aman ya shigo falon da sauri saboda ihun da ya ji. Kwance ya ganta a ƙasa ya ajiye ledar da ke hannunsa. Kana ya ƙarasa wurinta yana duba ta. Ruwa ya ɗebo cikin firij ya zuba mata. Ajiyar zuciya ta sauke tana buɗe idanunta da sauri don ganin waye a kusa da ita. Allah ya sa ba horror ba ne ya tayar da ita. Ga kanta da ke mata masifar ciwo. Ganin Aman ne kusa da ita amma ba kayan da ya fita da su ta gani a jikinsa ba. Tunowa ta yi da horror yadda yake rikidewa yana komawa kalar mutane. Anya ba shi ba ne ya zo da siffar Aman? Ai sai ta sake fasa wani ihun ta koma lu ta suma. Aman kuwa dafa kansa yana furta, "Oh my God." Ɗaukar ta ya cike haura saman bedroom da ita. Ya ajiye ta kan gado ya shafa mata ruwa a fuska. Ai kuwa ta zabura da ƙarfi, ya riƙe ta ya ce, "Ke wai me haka? Me yake damun ki ne?" Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi horror ne yake neman kashe ni. Daga na kunna ina kallo shine ya zuro hannu zai kama ni.
Dariya ta baiwa Aman sosai, amma ya gimtse ya ce, "Yanzu shi horon ne ya zuro hannu zai tafi da ke?" Ɗaga mai kai tai kamar wata sakara, ya ce, "To shi kenan, na kore shi ya tafi, ba zai sake dawowa ba." Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Yauwa, na gode." Tashi ya zai fita ta ce, "Kaga, ya sunanka?" Ya ce, "Ban da shi," tare da fita daga ɗakin ya barta. Falo ya sauka ya ɗauko takeaway ɗin da ya shigo da su, ya haura sama bedroom ɗinta ya shiga. Kwance ya same ta ta baje rigar jikinta, ta koma saman cikinta, fararen cinyoyinta duka waje, ga pant ɗinta kana hango yadda ta kwanta, har kana iya hango tudun gidan daɗinta. Kawar da kansa ya tare da aje mata ledar, ya ce, "Tashi ki ci abinci, zan dawo na baki magani." Bai jira abin da za ta ce ba ya fita. Bedroom ɗinsa ya shiga ya rage kayan jikinsa. Kana ya shiga bathroom ya yi wanka ya fito. Bayan ya tsana ruwan jikinsa ya shirya cikin kayan bacci. Feshe jikinsa da turaruka ya tare da ɗaukar laptop ɗinsa. Ya zauna kan sofa yana dannawa. Ya jima sosai yana taɓa laptop ɗin kana ya ajiye ta. Ledar maganinta ya ɗauka ya fita. Samha kuwa bacci ne ya kwashe ta. Bata tashi ba har ya koma ɗakin. Ganin yadda ya bar ta haka ya dawo ya same ta. Tashin ta ya soma yi yana buga filon da ta ɗora kanta kai. Cikin magagin bacci ta riƙe mai hannu tare da rungume shi a tsakiyar nonuwanta. Sai da Aman ya rintsa idanuwansa yanda ya ji hannunsa cikin nonuwanta. Take tsikar jikinsa ta tashi gaba ɗaya. Da ƙyar ya zama hannunsa cikin nononta ganin gigin bacci ne da ita. Ruwan sanyi ya ɗauko cikin firij ya zuba mata a fuska. Da sauri ta zabura tana zara manya-manyan idanunta. Ganinsa tsaye a kanta riƙe da goran ruwa, ta fahimci shi ne ya zuba mata ruwan. Nan da nan idanunta suka ciko da ƙwalla ta buɗe baki, cike da shagwaɓa da ta zamar mata jiki. Ta ce, "Wannan ai cuta ce, ba za ka iya tayar da ni ba sai kawai ka zuba min ruwan sanyi ina bacci na mai daɗi. Har mafarki na fara yi na yi kuɗi na gina ƙaton gida, har ya fi wannan girma, amma ka zo ka ɓata min komai." Tunda ta fara magana yake kallon ɗan ƙaramin bakinta, yanda take turo shi gaba wai ita dole an ɓata mata rai. Kawar da kansa ya kana ya ce, "Kin ga sarkin surutu, tashi ki ci abinci, ga magani ki sha, bacci zan yi." Hararsa tai tana turo baki ta ce, "Auni ce sarkin surutun saboda na faɗi gaskiya, na yi magana a kan laifin da aka min, amma ko haƙuri ba za a bani ba." Aman ko shi yanzu mamaki take bashi, ƙaramar yarinya da ita sai tsiwa. Wayarsa ce ta yi ringing ya duba, ganin Daddy ne ya ɗauka tare da sallama. Bayan sun gaisa Daddy ya ce, "Aman, ya maganar mu? Ina fatan ka fara neman matar aure saboda ina nan kan bakana." Aman ya ce, "Eh Daddy, insha Allah satin nan zan kawo ta." Sallama suka yi kana ya kalli Samha da ta koma kwanciyarta tana lumshe idanu. Duka ya kai mata a ƙafa ya ce, "Ke kin ga, ni fa ba yaron ki ba ne, ki tashi ki ci abinci." Tashi ta yi zaune ta ce, "Ni yayi ban ga abincin ba, sai faman faɗa kake min kamar wata ‘yarka. Na rantse da Daddy zan haɗa ka, don na ga alamun yadda kake waya da shi kana masifar tsoronsa, ga dukkan alama ba ƙaramin duka kake sha a gurinsa ba." Aman kuwa bai san lokacin da murmushi ya subuce mai ba, lalle yarinyar nan ba ta da hankali. Yanzu kamar shi za ta kalla ta ce ana dukansa. Samha kuwa iyakar gaskiyarta take maganar. Ganin yana murmushi ta kafe shi da idanu. Masha Allah ta furta saboda sai yanzu ta samu natsuwar ƙare mai kallo tsab. Kyakkyawa ne na gaban kwatance, gashi dogo mai ƙirar jarumai. Ledar da ya ajiye gabanta ne ya ankarar da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Ya ce, "Oya gashi nan ci, yi maza jiranki nake yi." Buɗe ledar ta ta ga gasassun naman kaji ne, ba wani sosai ta ci ba saboda Samha ba ta da ci sosai. Lemu ta sha kaɗan kana ta je ta wanke hannunta tare da bakinta ta fito. Gaban mirror ta tsaya ta feshe jikinta da turare, kana ta dawo kan gado ta zauna. Magani ya ɓallo ya bata da ruwa ta shanye, kana ya ce ta kwanta rubda ciki ya shafa mata magani. Kwanciya ta yi kamar yadda ya ce, matsa maganin ya yi a hannunsa kana ya soma shafa mata. Samha kuwa wani baƙon yanayi ta shiga ji yadda hannunsa ke yawo a ƙugunta. Ya mayar da hankalinsa wurin shafa mata maganin saboda lallausar fatar jikinta. Samha kuwa sai lumshe idanu take har bacci ya yi awon gaba da ita. Aman kuwa jin na'urarsa ta miƙe gashi kuma ta yi bacci, hakan ya sa dole ya bar ɗakin. Kashe mata hasken ya falon sai ya zauna tare da haɗa kofi yana sha. Agogo ya duba ya ga ƙarfe 11 na dare. Najib ya kira, bayan ya ɗauka suka gaisa ya ce, "Najib, ina cikin matsala.
Daddy ya kuma kirana akan maganar auren nan. Ina da tabbacin wannan lokacin ba zai ɗaga min ƙafa ba. Idan har ban fitar da mata ba, wannan jakar zai aura min. Najib ya ce, "Wallahi tunanin da nake yi kenan, amma na samu wata shawara. Sai gobe idan mun haɗu zan gaya ma." Aman ya ce, "Ka ga Najib, da gaske ina son aure, sai dai ka san matsalata. Duk yarinyar da muka haɗu sau ɗaya guduna take, ba za mu sake haɗuwa ba saboda jarabata. Yanzu wace yarinya zan aura ta zauna da ni a haka?" Najib ya ce, "Kar ka damu, Allah zai dube ka, ba zai bar ka a haka ba, kuma shawarar da za mu yi za a samu mafita." Haka suka yi sallama, shi kuwa ya kwanta, zuciyarsa cike da tunaninnika kala-kala. Bai jima da kwanciya ba hadari ya taso, da yake lokacin damuna ne, sai ga ruwan sama ya fara sauka kamar da bakin ƙwarya. Ruwa ake sosai, ana walƙiya haɗe da tsawa mai ban tsoro. Cikin bacci Samha ta ji tsawa ta fasa ihu, tare da tashi ta maƙalƙale jikin gado, jikinta har karkarwa yake saboda tsabar tsoro. Aman kuwa bayan bacci ya ɗan fara ɗaukarsa, ana fara ruwan sama ya farka, daga lokacin bai kuma bacci ba. Akan kunnensa ihun Samha ya sauka, shiru ya yana sauraro ko zai sake jin ihun nata, amma shiru. Wata tsawa aka sake yi wacce ta fi ta farko. A wannan lokacin ihun Samha ta sake yi, tare da fashewa da kuka, jikinta sai rawa yake. Allah ya jarabe ta da masifar tsoron tsawa, dan tun tana yarinya idan aka fara ruwa, tana wurin babanta har sai an kammala. Gaba ɗaya a tsorace take, agaji kawai take nema. Aman kuwa jin ihun ta a karo na biyu, a hankali ya sauka kan gadonsa, ya zura ƙafafuwansa cikin takalmi ya fita. Bedroom ɗinta ya shiga tare da kunna haske. Can ya hango ta ƙarshen gado ta takure, tana ta shekar kuka. Tausayi ta bashi, a hankali ya ƙarasa har gaban gadon. Ya zauna gefe ya ce sam bai ƙarasa ba a razana ta buɗe idanuwanta saboda a rufe suke, sam bata ji shigowarsa ba. Ganin Aman ne da sauri ta rungume shi, tana sake fashewa da wani kuka, tana faɗin, "Dan Allah ka ɗauke ni daga nan, tsoro nake ji, zan mutu." Bayan ta ya shiga bubbugawa alamar ta yi shiru, saboda san bai san yadda ake rarrashin mace ba. Ajiyar zuciya ta fara saukewa tana jan numfashi, alamar ta ci kuka sosai. Ai kuwa aka sake wata ƙara ta shige jikinsa, tana tura fuskarta a tsakiyar ƙirjinsa tana ƙanƙame shi.